المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت للأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Wancan zama mun yi zama na 155. 155 ɗin nan kuwa shine ya kai mu ga ma'arifatul wali as'abu min ma'arifatin lahi. Sanin wali ya fi sanin Allah wahala, saboda sanin Allah shi sahibul kamalat ne, shi kuma ɗan adam wali yana fitowa ne daga cikin mutum naƙisi ne, yana da ɗabi'u waɗanda suke na nukusa ne daban-daban. To ka gane shi yana daga cikin waliyai tashin hankali ne. Wannan shine ma'anan sanin wali ya fi sanin Allah wuya. Yau muna nan a zama na 156, shine magana Ibnu Ata'illahi Iskandari da aka tambaye Shehu Tijjani, wa ma ƙaulu sa'il, ma ma'ana ƙaulu Ibn Ata'illahi Iskandari subhana man lam yaj'al ad-dalila ala awliyaihi illa min haythu ad-dalila alayhi. Tsarki ya tabbata ga man lam yaj'al ad-dalila, ga wanda bai sanya dalili ala awliyaihi dan a gane waliyansa ba, illa min haisu dalila alaihi, dalilin illa min haisu alaihi ne, illa min haisu dalilun alaihi. Gane wali wato baya zama alami, baya zama ko ina kawai ka gane ga wali ga wali. Allah kuma bai sa maka ga alama ba. Wannan ba a ce maka wali ya ce maka shi wali ba ne, Allah ne ya bar wannan dama. Idan Allah yana son ya sanar da kai wali, to zai maka irin nashi ne, ya sa maka tamakkuni a cikin zuciyarka har ka gane gashi nan, sannan sai dilala kuma su tabbata. Wannan daga Allah ne. Walin yusal ilaihim, bai sadar zuwa gare su kasancewansu wale ba, illa ma arada an yusalahu ilaihi, sai dai wanda Allah yake son ya haɗa ka da shi. Idan Allah yana son ya na gajiya a Muhammadu Khairi, idan Allah yana son ya sadar da kai da waliyin, to kai ne zai yi maka aikin ka je wajensa don ka gane shi. Mudu Allah ya mana haka. Eh, Allah ya mana haka, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, biyar ba, ba 10 ba, ba 100 ba, fiye da 100. Allah yana nuna mana kuma irshadin. Kaga walan yusal ilaihim, ba a saduwa da su waliyan illa man arada an yusilahu ilaihi, sai wanda Allah yake son ya sada ka da su, sai ka san su. Ma'anahu.
Ma'anansa huwa ma qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, shine abin da manzala ya faɗa hina su'ila, lokacin da aka tambaye manzala, man awliya'ullahi, suwaye waliyan Allah? Qala lahum, sai manzo Allah ya ce, humul ladina idza ra'u zikrullah, su ne wa'inda in kuka gansu za ku tuna da Allah, bi ma'ana za ku ambaci Allah. Humul lazina idza ra'au, su ne wanda in kuka gansu zakarullah, za ku ambaci Allah. Wato shi wali yana tunatar da kai Allah da shi, kuma a cikin lamarinsa ake ganewa. Kenan ashe in mutum ya ce bai san waliyi ba, to ya ce bai san waliyi ba ne, wato saboda shi ba daga cikin wanda Allah ya nuna shi, ya nuna masa waliyan. To wanda kuma Allah ya nuna masu waliyan, su sun san sai abinda Ubangiji yake cewa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sami allazina amanu wa kanu yattaquna, sune waliyan ai. Allazina amanu, wanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma suna tsoron Allah. Wannan su ne waliyai. Babu wata wulaya sama da taqwallahi. Eh, babu wata wulaya sama da taqwallahi. Tsoron Allah yana sa a gane walitaka da shi. Kenan ashe za a iya gane waliyai, za a iya gane waliyi inda suke. Ana gane ka ko kai mai tsoron Allah ne ko kai ba mai tsoron Allah ba ne, ana gane ka da wannan. Lakin na hazal hadis, sai dai wannan hadisin, la yusaddaqu illa fi ta'ifatin hassa, baya tabbatar da wani abu sai waɗansu jama'a daban. Wa humul mafatihul kunuzi, su ne kamar su mafatihul kunuzi, zaka ga tsoron Allah tsantsa nan. La man adahum, ba banda su ba za ka sami hakan ba. Hatta ba har kudubi ba dole ba ne ka samu ka gane shi shine wali. Amma mafatihul kunuzi in ka gansu wannan hasatan za ka gane waliyai ne. Zai ce kai, Allah ya haɗa ka da wani bawan Allah, wani kaza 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 kaza, domin za ka ga ga duniyan, ga ko menene, ga wani abu, amma kuma bayi daga cikin, ba shine a gabansa ba, ba shine a gabansa ba. Allahn dai su shine. Wannan yana bayyana ƙarara. Shi mafatul kunuzi, wato duk wani taska na Allah, Allah ya buɗa masa, amma kuma ba wani abin da yake buƙata wanda yake buƙata akan duniya, amma kuma komi zai iya yi in ya ce Allah yi kaza, ko duk abin da ya buƙata dai Allah zai yi. To amma kuma ba za a gan shi ya makance akan wannan hanyar ba. Ana ganewa haka. Wa ma'anar hikimati, ma'anar hikiman da Allah ya sa, huwa iza awsalallahu abdan ila waliyin, idan ba wa Allah ya sadar da shi zuwa ga waliyi, wa qarra subhanahu, sai Ubangiji ya tabbatar, ko kuma Ubangiji ya tabbatar fi kalbi zalika al'abd, fi qalbi zalika al'abdi, cikin zuciyar wannan bawa, anna haza min awliya'i qad'an, Allah ya nuna maka wannan waliyi ne yanke, la ya taraddad wa la shakku, to ba zai yi kokwanto ba, babu taraddudi. Suma khadamahu bisidiki, sai masa hidima na gaske, wal adab, da ladabi. Wannan akwai wani wali, Shehu Ibrahim ya yi maganansa a Zaria, sunan shi Abdul Ali. Abdul Ali sunansa, wali ne. Abdul Ali biyu ne, akwai fajiri shaidani, akwai kuma Abdul Ali na gaske, waliyi ne. To wannan sai ya fito yana neman ya tafi, ya je, yana jin labarin Abdul Ali, Shi wannan waliyin zai je masa hidima, sai fada hannun Abdul Ali ɗan duniya. Wannan fadawansa hannun ɗan duniyan sai ya same shi cikin rafahiya, hayatu tarfiya, rayuwa ta amori, shine giya, shine kaza, shine kaza. Shi wannan sunan sabaka ila qalbihi bil ma'rifati, kawai sai kadarta tunda Abdul Ali ne, to yana nufin ya batar da shi ne. Amma wannan shine Abdul Ali yana nufin ya batar da shi ne, kar ya ganar da shi cewa shi wali ne, bari ya yi waɗansu aiki don ya hajjabe shi. Sai wannan mutumin ya zo gaban shi Abdul Ali. Shi Abdul Ali na Allah, shi waliyin a ranar ya rasu kuma. Sai aka nema waye zai zamo makwafinsa a wajen Allah, sai ya zamo wannan mai wannan hidiman da ya je gaban wancan Abdul Ali ba mutumin kirkin ba. To a ranar kafin yamma ya zamo ƙudubi, shi ne kuma aka ɗauke shi aka mai da shi ya zamo ya gaji wannan a wajen Allah. A rana ɗaya ne daga safiya zuwa yammaci mutum ya zamo ƙudubi, amma kuma shi yana neman ya bauta ya yi ma wannan hidima ne, shine an ya hadimuhu bi sidqi wal adabi. Wannan hidiman da gaskiya ita ce ta kai wannan hadimin ya gaji kuma Abdul na gaske. Domin yadda kuka san lamarin Allah, yadda ake haɗuwa a zaɓi gwamna, a haɗu a zaɓi wani, a haɗu a zaɓi wani, to haka bayan Allah yardaddu a wajen Allah suke haɗuwa suke zaɓen wani a cikin aikin Allah, kuma Allah ya yarda. Haka abubuwan yake gudana. In aka zo aka ce kai ne, sai Allah ya ce kai ne. Eh, in aka ce kai ne, sai Allah ya ce kai ne. Eh, kuma ka yi tasarrufi a cikin mulkin Allah da sunan Allah. Yanzu gwamna wanda aka zaɓa, wayanda suka haɗu suka zaɓe shi an san yawansu, sai aka ce shi ne, sai Allah ya ce shi ne. Kuma shi zai dinga taɓa kayan Allah, zai dinga taɓa kayan Allah, kuma ya sa hannu a kan kayan Allah. Har wajen sallah ya ce bai yadda ka je ba, ba ka isa ka je ba. In ka je ko tashin hankali zai same ka. Eh, haka abin yake. Duk wani abu ko da yaya ne, duk abin da kake zato hakan Allah zai yi, kuma da shi ne, kuma wakilin Allah ne a gurin. To haka abubuwan suke. Wa sharaqat muhabbatu zalikal wali, sai soyayyan wannan walin ya haskaka fi kalbihi, cikin zuciyan wanda aka tura shi wajen waliyin. Wal takun muhabbatun fihi, to soyayya za ta kasance min haisu annahu min ahli hadaratillahi, ta gurin da yake yana daga cikin ma'abuta hadaran Allah ne, kamar yadda aka haskaka wa wancan ya taso don hidima, ya sadu da mutumin banza ba mutumin kirki ba, hadaran ta ɗauke shi kuma ta mai da shi aka naɗa shi shine. Wa min mastafahu Allah ta'ala li nafsihi, yana daga cikin wanda Allah ya zaɓa li nafsihi ga kansa, fa yuhibbuhu, sai Allah ya so shi kuma li ajali hazal gardi, saboda wannan manufa, min gairi hadhihi muhabbati, ba tare da wannan soyayyen ba. Fala shakka, babu kokonto, anna haza, wannan yasiru ila Allah, zai sadu da Allah, walau ba da hini, ko da bayan wani lokaci ne. Wa ma iza wasala ila wali, amma idan bawa ya sadu da wali, wa qabala ala agaradihi, ya fuskanci irin gararinsa, wa shahawati, da sha'awoyinsa, wa lam yanal min waliyin, bai samu daga wannan waliyin ba illa ma tsabaka garadahu, sai abin da Ya dace da manufansa. Falaisa haza min ahli usul ilallahi. To kaga wannan bai zamo ya samu saduwa zuwa ga hadaran Allah ba. Wala min ahli usulin ilal wali, bai daga cikin ahali na wusuli zuwa ga wali. Gayatul wali fi haza, to wali iyakansa a nan, annahu yadimu ma'asharatahu, zai dawwama ne da shi suna tarayya, min babil ihsani, zuwa ga babi na kyautatawa, lil halqi, da halitta, alladhi amarahu Allah bihi, wanda Allah ya hore shi. Wa mu'asharatuhum, da yin mu'ashara da shi, bil ma'rufi, sananne. Wa ya qabida anhu asraruhu, zai karɓi sirrorinsa. Fa haza, wannan, law baqiya ma alwali alfu amin, da zai zauna tare da waliyin shekara 1000, lam yanal minhu shay'an, ba abin da zai samu illa wannan mu'asharan, karɓan waɗansu sirrori, wannan zai ta yi, amma ya kai gurin da ake so ya kai ba zai yi ba. Allah kar ka mana haka. Li'anna lisan al wali, domin lisan halin wali, domin akwai da yawa waɗanda suke zuwa wajen waliyai ba don Allah ba ne. Suna zuwa ne wasu don su samu kuɗi ne, wasu don su samu mulki ne, wasu don su samu mata ne, wasu don su samu wani abu ne na duniyarsu. Gararin da ya kai su za su samu wannan sirrin duk za ba su, amma ba za su iya samun, ba su zamo min hadarati ahalin lahi ba, ba Allah suke nema ba gun. Shi yasa a wulaya akwai humuli, akwai zuhuri, akwai humuli, akwai zuhuri. Zuhuri na wulaya, za ka ga Allah ya nuna ma kamar Shehu Ibrahim misali, ana ganewa. Wanda ya yi dandankirin bai gane ba, wani iya level ɗinsa ne. Misali kamar su Shehu Ɗahiru, kamar su Shehu Ibrahim Musaddadu, kamar su Shehu Abul Futuhati, kamar su Shehu Man Tijjani, kamar su Shehu Atiku, kamar su wayannan duk gabaki ɗaya ana ganewa, sai dai ƙiyayya ta kasa. Amma in aka koro ka ko akan neman aure, za ka je wajensu, za ka yadda kuma na Allah ne su. Aka koro ka ko a ɓangaren kasuwanci, za ka je wajensu don kana neman ci gaba. Aka koro ka ko akan ma'aikatanka, za ka je wajensu, ka yadda kuma waliyai ne a lokacin. Wa'innan suna baka ne iya asararun da ke wajensu, amma kai ba mu'amalan da kake yi da su don ka sadu da Allah ba ne zuciyarka ba. Amma ana ganewa a hakan, ana ganewa da wannan, domin ana ganewa wani ya fi duk wa'inda kai. Yanzu misali, ai mun ga Lau ya je wajen Shehu Ɗahiru yana neman addu'a. Mun ji Kabiru Gombe ya je wajen Shehu Tijjani Nyas yana neman a masa addu'a. Mun ga ya je wajen Fantami, ya je wajen Shehu Ɗahiru yana neman addu'a. Mun gansu da yawa wanda suke zuwa wajen wa'inda suke neman addu'a don abin da suke kai, a yi musu addu'a a kai. Don an gani wannan lajidala, babu wani abin da za a ce hakan bai yiwu ba, an ga hakan. To kaga ashe me yasa suka je tunda suna daidai da su? Me yasa suka je? Saboda ba su isa ba. Kaga in ba su isa ba ne, ai ba abin da zai kai su. Tunda suka je kuwa sun yadda cewa an yi tafawuki, an yi sama da su akan wani abu. To wannan duk wa'innan alamomi ne. To duk mutumin da ya ce babu waliyi, babu waliyi, to a duniyance ma ƙarya ya yi, domin waliyan duniya ma sun ishe shi su ya gane cewa yana zuwa neman alfarma a wajensu don sun isa a cikin gwamnatin. To shi kuma gwamnatin Allah Shine isasshen kowanne, amma kowa an raba masa irin aikinsa ne. To haka abubuwan suke. Ya ce, ya ƙulu lisanul hali wali, ma wasaltana lillahi, baka zo mana dan Allah ba, wala wasaltana li ajalina, baka zo mana dan mu mun isa a wajen Allah ba, wa inna ma wasaltana, ka zo mana ne ligaradika, saboda bukatanka, allazi kunta tanalahu, wanda kake son su, bila nisbatin bainana wa bainaka, babu nisba bainana wa bainaka, wassalam. Kaga ka samu abin da kake so, kuma ana ganin wannan kuru-kuru, ko ka yadda ko baka yadda ba, baina waliyul rahmani da baina wali shaitani ko baina wali duniya. Shikenan, intaha ma amlahu alaina. Wannan shine abin da Shehu Tijjani ya rubuta mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa sa'altu, an tambaye Shehu Tijjani, ko Shehu Ali Harazim ya tambaye Shehu Tijjani, sadatuna radiyallahu ankum, shugabanninmu Allah ya yarda da ku, kadis tashkala alaina al'umura, akwai waɗansu al'amarori wanda suka rikitar da mu, fa nuridu minallahi, muna nema daga Allah, suma min kamali fadalikum, muna nema kuma daga cikin fadalan da Allah ya muku daga hadaran manzan Allah, an tubayyiluna ma zahara, ku bayyana mana abin da ya bayyana lakum gare ku, bi fadalikum minha, cikin abin da Allah ya sanar da ku daga hadaran sayyidul wujudi, shine ma'anansa. Ma hadhihi al-anwarul mushraqati, wacce irin haske ce wadda take haskaka ala ahlil bidayati, ga ma'abucin bidayan lamari cikin tafiyan Allah, fit ɗariƙi, cikin ɗariƙa. Hal hiya anwarul azali, wannan hasken tun azal ne? Wannan anwarul bidaya ɗin nan, ka san idan mutum zai karɓi ɗariƙa to zai ji a dame ki in hasken ne ya koro shi, kamar mutum yana jin bauli ne, kamar mutum yana jin bayan gida ne, kamar mutum yana jin kishin ruwa ne, kamar mutum yana jin bacci ne, kamar mutum ya gaji ne yake neman hutu. To haka zai ji ba shi da kataɓus sai ya zo ya karɓa. In bai zo ya karɓa ba, to zai ji shi a takure, ba a cikin nishaɗi ba. Karɓansa shine natsuwansa, saboda sa'iqu sa'adati saƙahu ila hadratin lahi, ya tashi daga baccin gafala. Mai korowa na arziki, to an koro mutum, to a wannan lokacin sai ka ji ka zo kana neman aikinka ya ƙaru daga kan wanda kake kai. Dama kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, kana komai da komai, sai a ce ka zo ka ƙara istighfari da salati da la ilaha illallah, amma ka yi shi a gaban shehinka. Ma'ana in bai zamo shehin ba, sunan shi murabbinka. In bai zama murabbinka ba, sunan shi malami wanda zai maka shaida a wajen Allah ka karɓa kuma ba za ka bari ba. Wannan shi ne wai ka karɓa, amma karɓan da kai ka karɓa ne ka shaida ba za ka bari ba. Ka yi wa Allah alkawari za ka yi istighfari safiya da yammaci, za ka yi salati wa manzo Allah safiya da yammaci, za ka yi la ilaha illallah safiya da yammaci, za ka yi wazifa sau ɗaya, za ka yi zikirin juma'a, kuma za ka kyautata wa sharaɗan da aka ɗora ka a kai, ka kiyaye. Saboda ba a yi wa Allah alkawari irin wannan asaba. Ana son ka yi alkawari to ka cika. Ya yi halazina amanu ufu bil uqudi lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. Wannan shine ɗariƙa, ba wani abu ake zuwa ake ɗaukowa daga wani gida a kawo cikin wani gidan da ba a san da shi ba. Wannan shi ake kira ɗariƙa. To wannan hasken da ya koro kan ka zo haske ne, domin da kana cikin gafala ne. To wannan hasken in ya same ka to haske ne. To wannan hasken ne yake tambayin Shehu Tijjani. Wannan hasken haske ne na azal azali fi kulli muminin, Akan kowane mumini yukushafu lahu anha, ana yaye masa bi sababi taubati am la tushruk, ana yaye masa saboda sababin tuba ne, ma'ana yawan astaghfirullah ne ya kai ka ka gane, am la tushrak, ko kuma ba a haskawa, illa inda tamkinul qalbi min al imani, sai lokacin da zuciya ta sadu da imani tukunna ake yaye wa mutum. Wa ma la ya'dilu nuru basiratun, wa ma la ya'dilu, da abin da baya ɓata hasken nan na basira, an shuhudul minnati, wato in abu ya kasance ka gane shuhudul minnati kenan. Yanzu wani bai isa ya sha ruwa ba, zai yi amai ruwan nan. Gashi kuma a cikin duniya yana daga cikin abun da ya fi komi tsarki. Malaman likitanci ba sun yarda ya fi komi lafiya. To amma wani kuma bai sai ya sha ya lafiya ba. To kai da ka sha kake lafiya, kamar yanzu ni gashi nan ina sha, yana daga cikin yawancin abinci na ma misali. To ya kamata mutum ya gane wannan kyauta ce ta Allah. Shuhudul minnati ne. An maka abin da ba yi wa wani ba. Shine ma'anar shuhudul minnati. Yanzu wani yana sha yana cikin bala'i. To ala taqdiri, halartan ku nan wajen karatu shuhudul minnati ne. Kun san abin da Allah ya yi kuka zo? Wanda bai zo ba ya samu abin da kuka samu? To shuhudul minnati ne. To duk wani abin da Allah ya baka lafiya, shuhudul minnati ne. Rashin lafiyan ba shuhudul minnati ne. Allah ya yi haka ne don ya goge maka wani zunubi, ya ce kai ashe Allah ya maka kyauta. Shuhudul minnati ne. Lafiya, rashin lafiya, samu, rashi, shuhudul minnati ne. Allah bai baka kuɗi ba, shuhudul minnati ne. Watakila da Allah ya bani kuɗin zan kafirce. To ka kalli wa'innan. To akwai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan an baka abu ka gode wa Allah, idan an hana ka ka gode wa Allah. In an baka ka ce alhamdulillah, idan an hana ka ka ce alhamdulillah ala kulli halin. Saboda bakan da rashin bakan duk a wajen Allah bayarwa ne. Shine Allahumma ja'al ida'a ida'an wa man'an ida'an. Allahumma ij'al ida'a ida'an wa man'an ida'an. Allah ka sanya bayarwanka bayarwa ne, haninka ma bayarwa ne. Domin an hana ni da kai, to kyauta ce na watakila in aka bani zan sabawa Allah. To kaga wannan hanin sai zamo baiwa ne na an hana ka kuma kar ka saba wa Allah ne. Da ya shiga hannunka to Allah za ka saba ma. To kaga wannan rashin shigan hannunkan shi ma ya zama bayarwa. Akwai hadisin da nake so ya tabbatar min da wannan, amma yana yawo cikin ƙwaƙwalwa na saboda ina jin lokaci bai yi ba, saboda komi yana da lokacinsa ne. Ajibtu li'amril mumini al'amruhu kulluhu hairan. Ajibtu li'amril mumini, ina mamaki ga al'amarin mumini, al'amruhu kulluhu khairan, al'amarinsa dukkansa alkhairi ne.
In asabatu sarra'un shakara, idan wani abu na alheri ya same shi sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai zama alheri ne gare shi. Wa in asabahu darra'an, idan cuta ne ta same shi, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai zama alheri ne gare shi. Kaga both sides an shiga abin da ake nufi. To wayannan abubuwan yana daga cikin wayanda suke tace irin wannan tafiyar sufaye, sai su ɗora ka akan abu wanda in ka ga abin kai, in wanda yake garibi ne ya kalli abin sai ga wannan ba irin hanyar mu ba ne, a bar shi kawai shi ya samu yadda yake so, kuma ba haka ake nufi ba. Inda tamkinil qalbi min al-iman wa ma la ya'dilu min nur basirati an shuhudil minnati wa ma yakunu al-mashrubu, da abin da zai kasance na abin sha an ɗamin na yarda birad ko bar da rida bima yaf'alul mahabubi, wato sanyin nan na yarda da abin da abin so yake aikatawa, wa bima yajul murid, da abin da muridi yake kaiwa ya kawo, fi mulki anil akawani, cikin mallaka na kaunu, cikin zulmaniyatu na duhu, wa bima yajulu, da abin da mutum zai jujjuya fi malakuti, wancan ta alamul mulku ne, anil akawani zulmaniya. Yawa alamul mulku da zai zo maka shi yana tafiya ne akan zulmaniya, shi kuma alamul malakutu shi kuma yana tafiya hal bil ulumi au bil fuhumi, da ilimai zai zo maka ko da fahimta. Wa hal lil ulumi idrakan, shin cikin ilimin zaka riski a ta haƙiƙa abin da yake haƙiƙa ne, allazi salaka inda alƙaumi, wanda ya shigar da mutanen. Wa hal lil fuhumi idrakan, a cikin fahimtar shi ma za ka fahimci wani idraki ne lil alamil asna, ga alam mafi ɗaukaka. Wa ma Kamaru tauhid, to menene wato tauraruwan nan tauhidi, watan tauhidi, alladhi huwa al-mumtaddu min ash-shamsi, wanda yake samun madadi min shamsil ma'arifi, daga ranar nan na ma'arifa. Wa marihu saba, menene iskan nan na yammaci, allati tashagaful arwaha, wanda yake sa take lulluɓe ruhi. Wahalla wannan yana faruwa ne ala yadi shehi, a hannun shehi ne ake samun wannan, au ala yadin nabi, ko a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga wajen shehi yake zuwa ko kuma daga hadarin sayyidul wujudi ne yake zuwa. Wahal ash-shehu dalun alallahi bi maqali, shi shehi yana nuna wa mutane Allah ne da zancensa, amma dalun alallahi bi af'ali, ko kuma yana nuna wa mutane Allah ne bi af'alihi da maganarsa. Am lahu quwwatun, ko shehi yana da wani ƙarfi ne, wa asraran, da sirrori, ya jalibu bi hal arwah, wanda yake jawo ruhi ila hadaratul qudusiyya, zuwa ga hadaran tsarki. An fahimta? Wayannan duk hasken da yake faruwa, wannan hasken ƙarfin imanin da yake fara zuwa ɗin nan a farko, yana zuwa maka ne ta ina? Ka kalli shuhudul minna ne, to wannan hasken yana zuwa ne ta hadarin Shehu ko yana zuwa ne ta hadarin manzo Allah? In kuma ta hadarin Shehu ne a sani, in ta hadarin manzo Allah ne a sani. To shin shehi yana nuna maka Allah ne ka gane Allah bi makali, saboda yawan ƙala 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 da maganganun da yake yi, au bi af'alihi, ko yana nuna maka Allah ne da irin aikinsa, ko kuma shehi yana da wani ƙarfi ne, yana da wani sirri ne wanda yake jawo ruhi ya sada ta da hadaratul qudusiyya. Wa ma ya taqi fi shehi, Da abin da mutum yake da itikadi cikin shehi, hal huwa mazharun lil haqaiqi, shin shehin nan mazahari ne na haƙiƙa, allati la tudraka hal uqulu, wanda hankali baya riskansa, wala fuhumun ko fahimta? Am huwa hakimun lin nufusi, ko shi hakimi ne wajen raba nafsu, bi taqwal arwahi, saboda yadda zuciya za ta ƙarfafa fakat kawai? Am huwa qutul arwahi, ko shi shehin shi ne abincin ruhi, litaqabbul min alwaridati, saboda ta karɓi waridai mata ɗiku wanda ta iya ɗauka? Am halifatun nabi, ko shi shehi shi halifan annabi ne, yabligu min asrarihil batinati, wanda yake isar da saƙo daga annabi na baɗini, allati la yudrakaha, wanda ba wanda zai riske ta, manish gala bi ilimin zahiri, wanda ya shagala da ilimin zahiri ba zai riske ta ba. Fa in kana kama qulna, idan duk abin da muka faɗan nan haka yake, Shehu Tijani dalan bi zahirihi faqat, yana ishara ne daga zahirinsa faqat, wa galaba alaihi hissu, amma motsi yayi rinjaye, falaysa lil qulubi an yara qafin mawadil arwahi, to zuciya ba ta isa ta hauhawa gurin da ruhi yake ba. Wahal shay tasarifun, shin shehi yana da tasarrufi ne fi ruhin ruhi, cikin ruhin ruhi? Am huwa barzahul arwahi, ko kuma shine barzahin nan ma'ajiya na ruhi faqat, ila an yablagal muridu, sai muridi ya iso nan, waya raju anhu, ya koma gabarinsa, ya sake shi ya ci gaba? Am la yanfasimu anhu abadan, ko kuma baya rabuwa da shi har abada? Was'alu an ahwali sheikh, ina tambaya daga halayen shehi. Masababu fi kauni taratan, kaji ƙarin tambayoyin ne fa wannan, duk tambayoyi ne da aka yi wa Shehu Tijjani. Eh, za a warware duka, albarka annabi. Wasu an ahwali sheikh, ina yin tambaya akan halayen shehi. Masababu fi kauni taratan yajma'u ala nafsi, me yasa shehi wata rana yana haɗuwa a cikin fahimtarsa, a fahimtarsa yake, wataratan ala nabi, wata rana kuma annabi Muhammadu ne, wataratan alallahi, wata rana kuma Allah ne, kaman cewa gultul bahara wa kafal anbiya bi sahilihi. Wannan maganan hadaran annabi ne a nan gurin. Akwai kuma lokacin da yake magana a kansa, akwai kuma lokacin da ya ce gudutul subhani ma a azama sha'ani. Wannan magana uku ne wali yake magana, magana uku ne. Kullu zalika, duk wa'annan, mundarjatun fi sifatihi amla, duk an tara su, zai iya yin magana akan kansa, zai iya yin magana akan hadaran sayyidul wujudi, zai iya magana akan hadaran zatin Allah. Duk wa'annan su yi indiraji cikin siffarsa ne amla? Bayin lana sayyidi radiyallahu anka, Shehu Tijjani, ka bayyana mana wannan. Kulla mas'alatin bi ainiha, kowace mas'ala muna son ka faɗa mana yaya take. Bima yashfil galila, abinda zai warkar da cuta, waya bari al'alila, ya warkar da kishin ruwa, ya warkar da cuta. Falam najid ahadan, ba mu samu wani mutum ɗaya ba, man yashfil galila, wanda ya iya warkar da mu daga wa'innan tambayoyin da na maka, Shehu Tijani. Hatta an haitu li ilimika, har sai da na haɗu da iliminka, allazi yabri alili, wanda zai warkar da rashin lafiya na. Fallaha Allah Allah sayyidi, ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da Allah, Shehu Tijani, fi kashfi ma ga muka ma a muka alayya, ga muka alayya, ka warware mun, ka buɗa mun cikin abin da ya shiga mun duhu. Wahalar rumuzi, ka warware mun ramzi, ma ashkala ladayya, abin da ya gagare ni. Bi wahabin rabbani, da irin kyautan nan na Ubangiji da ya maka. Wa ilimin irfani, da irin ilimin nan na sanin Allah da ya maka. Wa sirrul ilahi, da sirrin nan na Ubangiji da ya baka.
Kullu mas'alatin, ka warware mun dukkan mas'ala, bima laha min al-kalami, da abubuwan da ya taru na magananta, min gairi ijihafin, ba tare da tsayawa ba. Wa in adanabta, idan ka takaita amsan, fa huwa al-maqsud min hadhihi al-ulum al-irfaniyya. To yana da wannan manufa ne a cikin ilimi na sanin Allah. Wallahu yadimuka nafa'an lil ibadi, Ubangiji ya dawwamar da kai Shehu Tijjani ka zamo amfani ne ga bayi fi jami'il biladi, a kowane ƙasan duniya, kuma Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Wannan iya tambayan kawai, wannan warware wannan iya tambayan kawai ya isa aiki. Iya wannan tambayan ya isa aiki a warware maka menene, yaya ainihin hasken da yake fara zuwa ga mutumin da yake muƙamul islami ya shiga muƙamul imani, wannan hasken tun azal ne ko kuma an gamu ne, tuba ne ya sa ya buɗu, saboda yawan tubansa aka masa idiraki ya samu tamkini na hasken basira, ko kuma to daga nan fa aka fara, daga nan aka fara har a warware duk wa'innan abubuwan. To wannan a malaman zahiri sai ka haɗa dubu, kowa in kamar wannan tambayin iya abin da zai gaya maka kawai abin da ya sani. To a nan ƙala radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya ce aljawabu, amsa, wallahu muwaffiqul lissawabi. Shehu Tijjani yana cewa law su'iltu alfu alfi mas'alatin la ajabtu bi su'alin wahidin. Da za ku mun tambaya miliyan zan ba ku amsa guda ɗaya za ta warware dukkan mas'ala. Law su'iltu bi alfi alfi bi alfu alfi mas'alatin, tambaya dubu, la ajabtu bi su'alin wahidin, amsa ɗaya zan baka duk ya warkar da cutan gabaki ɗaya. Saboda kamalul ma'arifati, kamalul ma'arifati. To a nan yana cewa ilam, ka sani, anna hadhihi al-anwar, wannan hasken da yake zuwa wa mutumin da ya samu farkon kashfi, wato laysat azaliyatun, ba azal ba ne. In azal iktisabi ne, ba na azal ba ne. In na azal ne ba iktisabi ba ne. Bal hiya makhluqatun, an halicce ta ne ta annusa min Allah, saboda ɗebe kewa da Allah. Li ahlin wa li ahli ɗariƙi, ga 'yan ɗariƙa, dan su aka yi ta annusa ne. Walaysat lazimatun li kulli salikin, ba lazima ba ce ga duk wanda yake suluki. Wala fi kulli maqamin, ba kuma a kowane makami take ba. Wala fi kulli halin, ba kuma a kowane hali take ba. Wala fi kulli taujihin, ba kuma a kowane fuska take ba. Faqad taqau wa qalla taqau, yana yiwuwa ka samu wannan haske, yana yiwuwa baka samu ba. Domin wani ana turo shi ɗariƙa ne da ƙarfin tsiya, wani ana lallaminsa ne, hasken ne zai fara zuwa masa. To akwai hasken da yake fara zuwa kafin, akwai wanda kuma aikin ne yake fara zuwa kafin hasken. Wa ƙauluhu, da faɗinsa, wa ma ya adil nurul basirati, abin da ke ɓata hasken basira, an shuhudul minnati, ya kasa gane kyautan da Allah ya yi masa. Shuhudul minnatin nan, wannan shuhudul minnatin nan, wannan shuhudul minnatin nan, wato ba ƙaramin kyauta ba ne, amma kafin mutum ya gane to ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ka gane Allah ya yi maka kaza bai yi wa wani ba.
Ba kowa ba ne. Domin in kana da shuhudul minnati, in Allah ya azurta ka da shuhudul minnati, babu wani abun da za a zo ka kore, dole sai ka gode wa Allah. Babu wani abu wanda abin zai zo maka baka ce alhamdulillahi ba, ko rashin lafiya ko lafiya, ko samu ko rashi. Duk wanda ya zo maka da ka gode wa Allah. Shine wancan hadisin, ajibtu li amrul mumini alhairuhu al'amruhu kulluhu hairan. Ina mamaki da al'amarin mumini, al'amarinsa komi alheri ne. Mumini ina sabatu sarra'un, idan abin farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode wa Allah, fakana khairan lahu. Wa yana sabatu darra'un, idan cuta ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lahu. Kaga wannan shine matattarin shuhudul minnati. Talauci, samu, da ka gode wa Allah. Eh, za ka gode wa Allah. Domin da gaske ne, yau wani da za a ba shi kuɗi yau, to sha Allahu an jima zai kafirce. E, duk wani abin da Allah ya hana shi zai yi, zai ce zai yi ƙara'i, zai ce zai yi ƙara'i. To kaga ashe rashin bashi wannan arzikin alhairi ne, saboda an yi masa tattali ne dan kare kafircin. Aljawabu an haza, jawabi akan wannan, anna minnatal haqqi, kyautan Allah, wa huwa nurul adai, shine hasken nan na bayarwa, albarij min hadaratul musiru lil manhil waridati min hadain al asma'i was sifati. Nurul adai, hasken nan na bayarwa, shine yake bayyana min hadaratihi, daga hadaransa, almusiru lil manahi, wanda yake motsawa ga kyautan da yake zuwa min haza'in al asma'i, daga taskan sunaye ne, wasu sifati, daga sunaye da sifa. Huwa mimma istabda bil haqu, shine wanda Allah yake bayyanawa da shi. La tattasil bi anwarul basairi, ba ta saduwa da hasken basira, hatta tarahu ayyanan, har ka gan shi kuru-kuru, baya yiwa. Wa yana mataral basaira, kana ganin hasken basira ne, ma baraza anhu min alminahi, shi yana bayyana ne daga kyautan Allah fakat kawai. Wa ma zalika nuru, amma wannan hasken alwarid wanda yake zuwa min hadratul musiratu lil manahi, wanda take fitowa daga motsuwan hadara na kyauta, fa inna ma zalika, wannan min madatul mashi'atul ilahiyya, tsantsan mashi'a ne yadda Allah yake so yayi. Wa huwa min al-kunuzi, yana daga cikin taska ne alti istabdal haq, wanda Ubangiji ya bayyanar bi ilmiha, da iliminta, fala yutla alaiha ahadun, babu wanda yake layi akan wannan balle ya gani. Wa qad yakashifu Allah ta'ala, Allah yana iya budawa li ba'dil khassatil kibari, wasu keɓantattu suna gani, hatta ya rauha a yanan yanan, har su ganta kuru-kuru, wasu kuma baya yiwa su ganta. Kaji tambaya ɗaya kenan. Kaga sarƙafiyan abin ba za ka iya warware, kamar abubuwan da ya gagari malaman duniya har yanzu ba kowa ne ya yarda a cikin malamai an riga yin Annabi Muhammadu kafin Annabi Adamu ba. Har yanzu ba kowa ne ya yarda da wannan ba, saboda iza azalama alaihim qamu, su iya gurin da aka tsaye da su kenan. Har yanzu ba kowane malami ne ya gane cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine asalin annabi shi kadai ba, duk sauran na'iban annabi ne, ba kowa ne ya gane ba, kuma malamai ne, malamai ne. Har yanzu ba kowane malami ne ya gane menene hikiman cin Annabi Adamu an zauna da shi gidan aljanna akan an hana shi kar ya ci, ya ci. Ba kowa ne ya gane horon Allah ne cin ba. Dan ana son a zartar da wani abu, ba shi da laifi, ci gaba ne ma. To irin wayannan suna nan da yawa ajiyayyu a cikin shari'an. Saboda shari'an wani annabi ba kowane shari'a ba ne yake daidai da shari'an kowane annabi, ba kowane ba ne. Tauhidi ɗaya ne amma shari'an ba ɗaya ba ne. To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa. Wa qawlu wa ma yakunu al-mashrubu, abin da ya kasance na abin sha, an ɗami bardi rida, na abincin nan na sanyin yarda, bima yaf'alul mahabubu, da abin da yaf'alul mahabubu masoyi yake aikatawa. Aljawabu, amsa, annal masharuba, shi masharuban, huwa talazzuzu sahibihi, shine jin daɗin ma'abucinsa, bil ma'adibi, da halaka, wal mahaliki, da halaka, wa fuji al masa'iba, shine kuma ake yin gaggawan musiba na shahawatan ko na talazzuzan jin daɗi, yumasilu talazzuzul baligil gaya, wanda yake kama da jin daɗin nan na isa matuƙa, albaligul gaya fi ju'i, wajen yunwa, bi alazzil matsa'imi, ka ci abinci ko ka sha abin sha ko ka sha zuma amma an zuba maka guba a ciki. E, alazzu yana da daɗi, amma daɗin kake ji kake lasa, kai zaƙin kawai kake ji, amma kuma akwai ɓoyayyen abu a ciki. Bi alazil matayim wa akbaruha, mafi girmanta, shahawatan, wajen sha'awa, wala zatan, da jin daɗi. Walaisa haza, wannan baya nan, min ta'ammulil abdi, daga aikin bawa, wala hilatan lahu, ba shi da dabara, fil wusul ilayhi ya sadu, wa inna ma huwa mahadul mawhibatu, wannan tsantsan kyauta ne, min mawahibul haqi, na daga kyautan Ubangiji, yutihi man yasha, wanda Allah yana ba wanda ya so ne, min fadlihi, daga fadalansa. Wa qad yantaha biha, yana yanke at-talazzuzu bizalika, jin daɗi da wannan, hatta yunsihil isas, har zai mantar da shi motsi, bi alamin, da raɗaɗi na tilkal masa'ibi wal mahaliki. Ga Allah ya mantar da mutum, kamar yadda falamma ra'aynahu akbarnahu wa qadda anna aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun faqadda anna aydiyahum. Kaga ai akwai ihsasi na motsi na jin daɗi wanda matan da suke ganin Annabi Yusuf suna sare hannayensu ba sa jin alamin, ba sa jin alamin. Kuma duk sara faƙaɗa anna hunna, suna sare hannayensu ba yankawa ba fa, a gudul gudul ko faƙaɗa anna hunna wa qulna hasha lillahi, saboda abin da aka shagalantar da su cikin bala'in, suna cikin bala'i ne amma ba sa ji. Suna cewa kuma hasha lillahi ma hadha basharun, wannan ba mutum ba ne, in hadha illa malakun karimun, mala'ika ne kawai. Amma fa ba sa jin alamun na raɗaɗin, kuma gashi suna sare jikinsu. To wannan akwai hatta yansihil isasu bil alami, har yana mantar da su, ba sa tunanin wani motsi na raɗaɗi na tilkal masa'ib wal mahalik. Wa qawluhu bima yajulu al muridu fil mulki, me yake juyar da muridi cikin mulki, anal akawanil zulmaniya, daga kaunu na zulmu. Wa ma yajulu fil malakuti, me yake juyar da shi bawa muridi cikin malakutu, hal bil ulumi, da fahimta da ilimi ne, au bil fuhumi, ko da fahimta ne.
Wahal lil aqali majalin fi zalika, hankali zai iya shiga nan gurin? Wahal lil ulumi idrakan, shin ilimi zai iya fahimta litta haƙiƙin lazi salaka inda alƙaumi, saboda ya tabbatar da mashigan wannan hanyar mutane? Wahal lil abdi idrakan, shin bawa yana da riska li'alamil asna, zuwa alam na al'asna? Aljawabu, jawabi fi hadha kullahu, cikinsa, anna jawlanal muridina, shi yawo na muridi, fil mulki wal malakuti, a hadaran mulku ko malakutu, bil khayal, khayali ne, au bil arwahi, ko kuma ruhi ne. Wa kullu zalika, duk wannan, la yakunu, baya kasancewa, la bil ulumi, ko da ilimi, wa la bil fuhumi, ko da fahimta. Amma dai khayal, kariya abu gashi nan yana zuwa, kariya wani abu ko ruhin ka ya tafi wani guri, ba ilimi ba ne, ba fahimta ba ne, bal bi anwarul qudusiyyati, da haske ne tsarkakakke, makazufatin, wanda ake turo wa mutum min hadaratul haqqi, daga hadaran Ubangiji. Taruddu alaman waradat alaihi, tana zuwa wajen wanda aka turo masa ne. Fataksibuhu bi zalika safa'i, sai ta yi masa tsorori, ana turo mana iktisabi kenan, yana iktisabi kamar yana tarawa, hasken yana taruwa, yana taruwa. Watan kinan, sai ta zauna, wa qurbanta, kusanta, min hadaratul ilahiyya, daga hadaran Ubangiji. Ya qadiru bi sababi tilka, wannan yana da iko a wannan, ala jaulanin, wajen yawo, fil mulki wal malakutu wal jabarutu, zai yi yawo cikin mulku da malakutu da jabarutu, wa haisu arada Allah bihi, duk inda Allah ya so ruhinka zai yi yawo. Wannan daga Allah ne, maqazufatu min hadaratul haqqi, la min al fuhumi wa la min al ulumi. Wa qawluhu, da faɗin da ya ce, wa ma qamaru tauhidi allazi huwa, to menene kamar na tauhidi, allazi huwa mustamirun, wanda yake shi yana istimrari, min shamsul ma'arifi, mustamirdun ne ko? Yawa, wanda yake samun madadi daga shamsul ma'arifi. Aljawabu, jawabinsa, kamaru tauhidi, shi watan nan na tauhidi, huwa shuhudul wahadaniyyati lillahi ta'ala, shine kaga Allah shi kadai ne, shuhudan, ganin Allah shi kadai, zauƙiyan, na zauƙi, wa kashfan, na kashfi, ainiyan, na ido, yaƙiniyan, ka tabbatar da Allah shi kadai ne, fi jami'i muftariqati wujudi, cikin dukkan abin da yake rabe, hatta yara jami'i muftariqatiha, har za ka ga duk wani abin da ya zamo ɗaiɗaiku, fi ittihadiha, ya zamo ɗaiɗaya ne, kal Jawahirul fardi, kaman Jawahirul fardi, allazi la yaqbilu liqismati, wanda baya karɓar rabuwa. Gashi nan ko ina alama ne na siffan Allah, amma Allah dai ɗaya ne. Ko ina alama ne na siffan Allah, ka gane a zauki, ka gane a kashafi, amma Allah ɗaya ne. Yawwa. Wa hadha shuhudu, wannan shuhudu gani, laura magairihi, da za ka nemi wani ba wannan ba, lam ya qadar min mutala'atil kasarati, to ba za ka iya iko ga mutala'atil kasarati wa gairiha ba. Allahumma salli ala wahidil kasiri, Allah ka yi salati wa guda ɗayan nan mai yawa. An gane? Allahumma salli ala kasiril wahidi kenan. Wahidul kasiri, ayan nuna maka wahidun ne amma kasirun, shi kaɗai ne amma mai yawa. Wa yabiru anhu, ana ibra inda al'arifina, wajen arifai, bi tafridil mutlaq, ana cewa makaɗaicin nan tsantsa tsantsa. Shine wanda suka san Allah. Shehu Abdulrazak Majnunu Barhama ya sa wa littafinsa Jauharul Fardi, wannan sunan ne Jauharul Fardi. In ka ga malami ya sa suna wa littafi, to ya tattare ma'anar littafin ne. Daga jikin littafin kawai za a gane me yake nufi. Ya rage maka kana kallon sunan littafin. Dama in dai mutum ya littafin za ka fara duba. Kaga misali a ce fi riyal tafsir, fi riyal tafsir, riyal dausayi. In ka dube shi sai ka ga irin abin da aka nuna maka na garaɓasa a cikin tafsirin. Sai ya zamo hadisi wajen 6,000 Shehu Ibrahim ya sa a cikin tafsirin, wanda ko Buhari bai tara hadisin haka ba. Hadisi 6,000 kuma gashi ba, amma in ka zo duk zai yanke maka, zai baka hadisi daban-daban guda 6,000 ya sa a ciki riyalu tafsir. Ya ɗauko nan, ya haɗo nan, ya haɗa, ya baka kawai. Ga ganima bare da tun an baka ganima. Allahu akbar. Allah ya saka, Allah ya saka wa nan bayan Allah. Wa ya'biru anhu inda al-arifin bi tabrid al-mutlaq wa la yanalu illa ba'da safai al-ma'rifati. Baya samuwa sai bayan waraka na ma'arifa wa kamaliha da cikanta. Alhamdulillah, nan za mu tsaya, za mu shiga sauran anwaran, kowanne a gane me ake nufi. Allah kai mana dan annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tamlahu al-azala wal abada az-zamana makana madrubatin fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتح.